Muka karɓi form na kamfaninsa, muka je nan censor na Kano, ni na yi signing. Muka je censor na can NTA ma, can ma aka kawo, ni na yi signing. Komai ni na zai sa hannu akan aikin Ummi wanda ta yi na Farin Wata. Ta je ta yi aikin Farin Wata, aka ɗauke ta satin ta 2 a can ana aikin. So bayan ta gama aiki, ni dai ta bugo min waya, ga ta nan tana hanya za ta dawo bayan sati 2 kenan. Ta dawo, ta dawo da kuɗinta, kuɗin aiki ₦35,000. Ta zo min da su gida, ta ce min wai gashi nan ga abin da ta samu na aikin ta, 15,000 na aikin Farin Wata wanda Adamu ya bata. Ta ce min kuma 20,000 gashi nan, akwai wani ko yaransa ne, wani Sammani, wanda kwanaki ma hotunan suka yi ta yawo da yarinya, ana cewa ta yi aure, ta yi aure. Akan daman ba aure ba ne, hoto ne na fasta da waƙa da suka yi. So wannan kuɗin waƙan ne shi yaron ya biyo ta hannun Adamu. Adamu ya karɓi 20,000 akan wannan waƙar da za a yi guda biyu, ya ba wa yarinya. Su ne kuɗi 35,000. Na a lokacin ma kuɗin ma ta ɗauka barje kasuwar Ibo Road ne, ta so kayayyaki wanda za su yi waƙar tare. Don ko kwandala ma a kuɗin ma yarinyar ma bata mora ba. So ni dai abin da nake so in nuna wa mutane da ake ta kalma guda ɗaya akan yarinyar nan, butulci, butulci, butulci. To ni dai a iya tunanina ban ga wani abin butulci a nan ba. Ana ta maganar butulci, butulci. So ni gaskiya wannan abin ya taɓa ni sosai, ya taɓa min zuciyata, saboda ni a iya tunanina a cikin shekara 13 nan yarinyar nan take rayuwa tare da ni da ita, bai san cinta ba, bai san shanta ba, bai san suturarta ba, bai san rashin lafiyarta ba, bai san komai nata ba. So dan Allah jama'a, a iya ni tunanina, tsakanin shi da yarinyar nan waye wanda butulci? Saboda ni a iya tunanina wallahi ban taɓa tunanin zan fito ma ni in yi magana ba. Saboda me? Saboda ni har yanzu mutumin nan a zuciyata da sauran mutuncinsa, ita kanta yarinya ita ma haka. To saboda haka ni abin da isa na fito yin magana, na ji mutane ne kala-kala suna ta cewa yarinyar nan wai butuli ce, butuli ce, butuli ce. Abubuwan sun taɓa ni sosai gaskiya yadda ba ku tunani. To saboda haka dan Allah abin da nake so mutane ku fahimta a iya wannan labarin da na ba da tsakanin Adamu da yarinyar nan, dan Allah waye wani butulci? Shin Adamu ne yau Ummi butulci, ko kuma Ummi ta wata wa Adamu butulci? Kuma take magana tona asiri, ya ta wani tona wa Adamu asiri ba akan wani abu ba ne ba, akan wannan maganar auren ne da ya ce zai aure ta, kuma abin da Allah bai yi ba. Sannan kuma baya so ta kula kowa. Wannan maganar da yake cewa wai ai shi ya ce mutum a matsayinsa, in yana matsayin kamfaninsa, idan ya ce ya yi nan, shi baya so ya ga yana yin wani guri. So duk mutumin da a rayuwa kana kyautata masa ba zai guje ka ba. A iya tunani na kenan, duk ko ma waye. Tunda ni ya tsawon shekaru na da yarinyar nan, da a ce na zalunce ta ko ina mata wani abu na wanda zai bata mata rayuwarta a iya shekarun nan, a tun ta guje ni, saboda bayan na haife ta ba. Inda ban ba yarinyar nan tarbiyya ba, to ta yaya zaka fito ka ce zaka aure ta? Kuma yarinyar nan a lokacin da kai maganar auren nan tana da manema da yawa, amma saboda darajar ka sun ce ta dakata, na dakatar da kowa a lokacin. So saboda haka ni ina ganin cewa yarinyar nan tana da tarbiyya daidai wacce muka bata. Sannan kuma da kake ta maganar yawo, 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 ni Ummi ba san take zuwa yawo ba, saboda kullum tana gida. Hasali ma sometimes za ka kira wani ka ce mun haɗa ka da Ummi, in ɗauke ta, ta ɗauki waya in ba ta. So wani lokacin kuma kira ni bana gida, zan ce maka bana gida, in na dawo amma zan haɗa ku. Wani lokacin ma sau nawa zan dawo in kira ka a waya, miss call nawa, ba za ka yi picking ba kuma ba za ka biyo baya ba. So lastly, maganar ƙarshe wanda ni ya fi taɓa min zuciya ma ya ƙona min rai sosai fiye ma da kowane abu, da ake maganar Ummi ba ta da asali, ba ta da asali. So Ummi tana da asali, domin Adamu kai ka je ka ga iyayen yarinyar nan, Da za ka tafi Saudiya, na ɗauki lambar wayan mahaifiyarta na baka. Ka ganta da kai da Afakallahu da Rarara, kun je kun gaisa da ita. Ta zo kun gaisa. A lokacin ma har maganar auren Ummi kai mata a time ɗin ma. So saboda haka Ummi tana da iyaye, da mahaifinta da mahaifiyarta. Ga mahaifin Ummi, ga mahaifiyar Ummi. So kaga bayan lokacin ka dawo daga Saudiya ma, ka zo har family house ɗin mu. Da kai da Tahir Fage da Abu Sarki, ka zo ka gaida kanwan mamanmu har gida. Dan Allah jama'a, ku yi mana adalci. Me ya abin butulci a nan? A cikin wannan magana da na faɗa, dan Allah gaba ɗaya, idan akwai wacce ne ma ƙarya, Allah ya saka ma. Idan kuma akwai wacce ne ma sharri, ka fito ka ƙaryata ni.